Ana ci gaba da gudanar da karatun Alkur'ani mai tsarki tare da yin addu'o'i na musamman domin zaman lafiya da ci gaban ƙasa a garin Taketa. Wannan shirin ba shine karo na farko ba, domin an saba gudanarwa lokaci zuwa lokaci. Shirin na gudana ne ƙarƙashin jagorancin hukumomin gwamnati tare da haɗin gwiwa da shugabannin gargajiya. Shugabannin sun bayyana cewa irin wannan addu'o'i na da matuƙar muhimmanci, musamman a wannan lokacin. Ƙarshe dai an yi kira ga al'umma da su ci gaba da yin addu'o'in tare da haɗin kai domin samun ci gaban ƙasa da kuma zaman lahiya mai ɗorewa.
Muna fata Allah sa a ci gaba a riƙe. Dan ƙasar nan tamu ba ta buƙatar kuma sai addu'a. Kuma wancan sati da ya wuce ko sati 2, akwai wani ayar doka da shugaban ƙasa ya sama hannu da harka jama'a, a gaya mutane su kama jiki, a kama jiki bisa ga ba a cewa yaƙi, sai dai a ce a tashi da kwana. Abubuwan nan da muke dibi a gaba a baya suna nan, amma wannan mutanen ba su bar mu ba, suna bayan mu. Kenan ya nuna gaya mutane su tashi da kwana, a sa ɗamara, ba a da ta yaƙi amma ɗamara ta ko ta kwana. Dan wallahi ba su bar mu ba, suna bayan mu. Wannan arzikin da muka amsa namu, wannan abin addu'a kawai za mu yi da wannan Qur'ani shi ɗaya ga zuwa da mu. Dan ba mu da wani ƙarfi, ba mu da wani kayan faɗa sai wannan Qur'ani. Kenan a ci gaba ba dare ba rana, duk wanda ya addu'a ya yi sallah a kowane lokaci, shi addu'a Allah kawo mana zaman lafiya cikin ƙasar.
Ba don komi ba, domin a yi wa ƙasa addu'a da niyyar Allah ya zama da ƙasarmu lafiya. Shugabanninmu da suke jagoranta, Allah ya kama musu. Wannan tashe-tashen hankali da muke ji can can, Ubangiji Allah ya kawo mu sauƙin shi. Su jami'an tsaro da suke fama can bakin daga, su ma Allah ya kama musu, kuma Allah ya ba su nasara. Duk abin da zai kawo mu ci gaba cikin ƙasar nan tamu, shi muke fata Allah ya tabbatar mu da shi. Duk kuma abin da zai tada mu zaune tsaye, Allah kuma mu maganin shi. Su kansu shugabannin nan da suke ƙoƙari kullum burinsu su ga menene zai kawo ci gaba cikin ƙasa, kuma kowa yana gani irin jajircewar da suke. To muna roƙo Allah ya ƙara nuna musu hanyar gaskiya gaskiya ce ba su ikon binta, da kuma ƙara nuna musu hanyar ƙarya ƙarya ce ba su ikon guje mata, kuma ya muna muwafuka akan daidai. Allah ya taimake mu da taimakon shi. Kuma malamai, muna yi muku matuƙar godiya bisa irin ƙoƙarin da kuke yi kullum, addu'o'in nan babu dare babu rana, gurin suna ne, gurin mutuwa ne, kuna ɗaga hannu ana yi wa ƙasa addu'a. Kuma alhamdulillah ana ganin sauyi. Kenan jama'a su ƙara haƙuri, insha Allah rabbi za a tarra ma daɗin insha Allah.
Ku kwatanta muku a ci gaba da roƙon Allah. Mun san kuna yi, a ci gaba da jan ƙoƙarin nan. Ai akwai sauyi ko? Sauyin nan me ya kawo shi? Jan ƙoƙarin nan ne naku. Menene? Roƙon Allah nan da kun kai, jan ƙoƙarin nan na roƙon Allah da kun kai, shine ya sa babu bugu, babu zagi. Roƙon Allah wannan da kun kai, Allah saka da alheri. Allah Ubangiji dai ya ba ku ladan shi. Bancin shi, a ci gaba da roƙon Allah zuwa magabatan ga namu da suka ɗauko ga masafa, a ci gaba da roƙon Allah don dai ƙasa ta lahiya da tashi lahiya.